Dakarun sojojin Najeriya sun sake gargaɗar 'yan ta'adda su Bello Turji a dangane da ta'addancin da suke aikatawa a cikin ƙasa Najeriya. Lallai babu shakka dakarun sojojin Najeriya sun fara fusata a dangane da ta'addancin da su Bello Turji suke aikatawa, wanda a wannan lokaci suka fito da wani sabon gargaɗi a gare su. Duba da yanayin yadda al'ummar gari suke ƙalubalantar su kansu jami'an sojawan Najeriya a dangane da gazawarsu ɓangaren ƙin bi da kuma diddigi a dangane da ta'addancin da ake a ƙasa Najeriya. Duk da irin sanarwar da ake fitarwa a dangane da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, to fa lallai babu shakka sojawan ƙasa Najeriya suna yin ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa sun farmaki 'yan ta'addan, domin ko yanzu haka 'yan ta'addan sun ci gaba da aikata ta'addancinsu a yankunan da suke aikatawa irin yankin Katsina da kuma Sokoto da Zamfara. Lallai babu shakka harkar ta'addanci a yau ɗin nan ta zama ruwan dare a cikin ƙasa Najeriya, duba da irin kare da babu babbaka da su kansu 'yan ta'addan suke ci. A dangane da wannan lamari, su kansu sojawan Najeriya suka ga cewa fa lallai babu shakka in dai suna so darajar su da kuma kimar su da martabar su ta dawo a cikin idanun al'ummar Najeriya, dole sai sun sake hoɓɓasa. To dai wannan kenan. Kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Dakarun sojojin Najeriya sun ƙalubalanci 'yan ta'adda a karo na biyu bayan ƙalubalen da suka yi masu a wancan lokaci, wanda kuma ƙalubalen da dakarun sojawan Najeriya suka yi lallai babu shakka ya biyo baya mara kyau a wajen 'yan ta'addan, wato dai inda suka fara ƙarar da goben 'yan ta'addan ta ɓangaren farmakan manya-manyan iyayen gidajensu, wanda suka kashe Halilu Sububu, wanda ake zargi da cewa shine wanda ya yi garkuwa da sarkin Gobir, kuma har ta kai ta kawo ga sarkin Gobir ɗin ya rasa ransa. Ba komai ne ya tunzura dakarun sojawan Najeriya ba in bacin yanda aka yi garkuwa da shi kansa sarkin Gobir ɗin, kuma aka zo aka kashe shi daga bisani, wanda kuma ana nan ba a daɗe ba sai aka ga 'yan ta'addan Najeriya sun sake fitar da wata sabuwar ɗauka ta bidiyo tare da murya, wanda suka tabbatar da cewa sun kama waɗansu manya-manyan motoci na sojawa, wanda yake tabbatar da cewa waɗannan motoci na sojawa ne, kuma har suna cewa ma a balla masu wuta, suna iƙirarin cewa su suka ƙwace su, wanda ba a daɗe ba daga bisani sojawa suka fitar da sanarwa ganin cewa lallai kimar su da martabar su tana so ta zuba a cikin idanun talakawan Najeriya ɓangaren gazawa a dangane da kawo ƙarshen 'yan ta'addan, wanda suka fitar da sanarwar cewa waɗannan motoci fa da su kansu 'yan ta'addan suke ikirarin cewa sun kama, haka zalika sun ƙwace a hannun sojawan Najeriya, to fa lallai babu shakka gaibu ce, ba wai gaske ba ne, wannan magana ƙarya ce, ƙage ce. Wanda daga bisani dai mutane suka yi ta cece-kuce a kan lamarin, waɗansu su yadda da maganar sojawan, waɗansu kuma su yadda da maganar 'yan ta'addan. Waɗanda suke yarda da maganar 'yan ta'adda a wannan lokaci suna yarda da maganar 'yan ta'adda ne ba don komai ba sai don 'yan ta'addan sun raina su kansu sojojin Najeriya tare da gwamnatin ita kanta ta Najeriya, tare da ganin cewa kuma gwamnatin Najeriya tana da wuƙa da nama wanda wacce za ta magance 'yan ta'addan. Sai dai kuma ta yi biris, ta yi ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa ta ƙalubalanci 'yan ta'addan. Babu abin da ya fi ƙarfin mulki, domin ko mulki siffar Ubangiji ce subhanahu wa ta'ala. Duk wanda aka ce yana da mulki kuma ya tsaya akan cewa zai yi mulki, to fa lallai babu shakka ya tanadi irin ayyukan da zai yi wa al'umma ba tare da gazawa ba ko kuma jin tsoro. Amma sai dai fa lallai babu shakka su kansu a shugabannin Najeriya suna yin ƙasa a gwiwa kuma suna yin rauni wajen ganin cewa sun gudanar da abin da ya dace a cikin ƙasar ta Najeriya. Akan haka dai al'umma suke ƙalubalantar su kansu sojawan Najeriya tare da kuma su kansu 'yan siyasar Najeriya wajen ganin cewa duk abin da yake faruwa da saninsu ma yake faruwa. Duba da cewar kana da yadda za ka yi kai maganin ciwon da ya dami ɗan uwanka kuma ka ƙi magancewa, za a iya cewa da sa hannunka a dangane da ciwon da yake damunsa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ga waɗanda suke ganin cewa 'yan ta'addan sun kai su ƙwaci motocin kenan. Ga waɗanda kuwa suke ganin cewa 'yan ta'addan ba su kai su ƙwaci motocin ba, kamar yadda sojawan suka fitar da sanarwar cewa sun fito ne saboda yanayin damuna, haka zalika hanyar da taɓo, shi yasa ma motocin suka kafe guda biyu, wanda daga bisanin kafewarsu suka fita suka bar mota a nan. Lallai babu shakka wannan shine dalilin da yasa 'yan ta'addan har suka samu dama suke cewa sun ƙwace motocin. Su dai kuma kasancewar sojawan ba su ba da wannan sanarwa da wuri ba har sai da suka ji abin ya yaɗa duniya, sai wasu mutanen suke tunanin wata ƙaryar aka kitsa tare da maƙarƙashiya, aka ƙi yadda da wannan magana ta sojawan Najeriya. Wannan dai irin dambarwar da ta shiga tsakanin sojawan Najeriya kenan da 'yan ta'adda.
Wanda har daga bisani ƙaramin ministan tsaro, wato dai Bello Matawalle, ya ɗauki nauyin ganin cewa zai dawo jihar Zamfara da Sokoto da kuma Katsina domin ba wa al'ummar jihar kariya, tare da dukkanin dakarun sojawan da ake ji da su, wato dai zakakurai haziƙai, kuma a zo a yaƙi 'yan ta'addan, wanda kai tsaye aka fara yaƙar 'yan ta'addan, wanda zuciyoyin mutane sun yi sanyi ƙwarai da gaske, an samu lafawar duk abin da ake yi a cikin ƙasar ta Najeriya ɓangaren harka ta ta'addanci. Sai dai kuma ana nan ana nan, ba a daɗe ba sai aka ga jagoran 'yan ta'adda, haka zalika wanda ya ƙware wajen ganin cewa ya fito ya yi bidiyo akan cewa shi ɗan ta'adda ne, wato dai Bello Turji, ya sake fitowa ya yi wani sabon bidiyo a dangane da yanayin yadda yake nuna ƙarfin ta'addanci tare da kuma da cin alwashi akan ta'addancin da suke a ƙasa Najeriya, da kuma ba da wani umarni a dangane da gwamnati kan cewa idan dai har ana so ya dawo kan hanya ya kuma dawo kan daidai, dole sai an fito an yi sulhu da shi, an nuna cewa ana da buƙatar a zama da shi, kuma an ji takamaimai abin da ya sa ya ɗauki bindiga, shi da duk irin dakarunsa da suke goya mai baya, ma'ana dai kwamandojinsa. Wanda ka bisani dai gwamnatin Najeriya ta yi biris da zancen, aka ci gaba da ba ta kashi. Sai dai kuma a yau ɗin nan gwamnatin Najeriya ana ganin ta yi hiru, an daina jin wani abu a dangane da kashe 'yan ta'addan da ake a baya, wanda kuma Bello Turji ya ci gaba da sakin bidiyoyi kamar yadda waɗansu suke tunanin ta ƙare wa Bello Turji. To fa lalle babu shakka yanzu Bello Turji ƙalubalantar al'umma yake a dangane da cewa su ne ta ƙare wa su da dakarun sojojinsu da ba su iya tsinana wa al'ummar Najeriya komai ba, sai dai surutu tare da hayaniya tare da kiran wasu 'yan siyasa su zo su taimake su. To su sani babu wani ɗan siyasa da zai iya taimakon su a cikin irin wannan hali. Lalle wannan magana ta Bello Turji ta ƙara tunzura zakakuran jaruman jajirtattun sojojin na Najeriya, wanda ka bisani yanzu suka ƙara fitar da sanarwar cewa haƙiƙa su da fa 'yan ta'adda sai inda ƙarfi ya ƙare, domin kuwa ba za su taɓa raga wa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya ba, tunda har suna da bakin da za su fito su riƙa yin magana a social media tare da network irin na Najeriya, sannan kuma ba da bayan haka su fito suna ƙalubalantar gwamnatin Najeriya tare da dakarun sojawa, za su sa wa al'umma rauni a cikin zukatansu a dangane da yadda da cewa gwamnatin su za ta iya magance masu wani abu. Wannan ba daidai ba ne. Lallai 'yan ta'adda za su gane shayi ruwa ne. A yanzu haka dai irin sanarwar da sojawan Najeriya suke fitarwa kenan tare da nuna cewa su jarumai ne. Duk kafar social media da ka yaɗe, waɗansu dakarun sojawan suna ganin cewa lallai babu shakka yana da kyau a goya masu baya, waɗansu kuwa ca suke yi ko da an je yaƙar 'yan ta'adda har sai fa an jira umarnin shugabanni. Wannan kuma shine abin da yake ba wa sojawan Najeriya rauni a dangane da yaƙar 'yan ta'addan. Idan za a cire wannan umarni, to fa lallai za a yi abin da ya dace. Wanda shine ƙalubalen da ake fuskanta a yau a Najeriya a dangane da taɓarɓarewar lamarin harkar tsaro. Sai dai kuma al'amarin ana so a yi mai tukkan hanci, amma har yanzu lamarin ya ƙi ya kawo ƙarshe. Ana ci gaba da jayayya tare da ba ta kashi a dangane da sojawan Najeriya da kuma 'yan ta'adda. Haka zalika al'ummar gari suna tofa albarkacin bakinsu. Wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Jakadiyar Arewa TV masu sauraron mu ne da.